Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wasu Mazan, kashi na biyu. Karɓar littafin Shirin ya kura musu ido don ba zai taɓa manta ba. Shine take yawan koya musu addu'o'in da ke ciki a kullum wayewar safiya da maraice. A ransa ya ce kenan wannan littafin ya zama burin mahaifiyarsa a kansu. In ko haka ne, to tabbas zai riƙe shi a matsayin garkuwarsa shi da 'yan uwansa. Ko da hakan na nufin sai su ɗauka da duka lokacin shi a gare shi. Shafa kansa da ta yi tana ƙoƙarin tafiya sa shi dawa daga tunanin da yake riƙe littafin. Suka ci gaba da tafiya haɗe da cewa, "Umma, insha Allah da gobe zan yi malamin islamiyyar magana ya fara koyar littafin nan. Na ina so na haddace shi gabaki ɗaya, kuma zan koya wa 'yan uwana insha Allah su ma su haddace." Ɗan janyo shi ta jikinta tana faɗin, "Yawa Malam Shirin, idan ka haka kuwa za ka saka ummanka a farin ciki da jin daɗi. Na roƙi Allah ya sa kowannen ku ya ci albarkacin mai sunansa kuma ya gado kyawawan halaye da ɗabi'unsa." A aka sau ƙaraso titi yana yi yana yi mata tambayoyi haɗe da cewa, "Ummata, wani yasa kika aure abba mu bayan kin san baya son ki kuma baya son zaman ki a gidansa?" Sai da sai murmushi mai ciwo a zuciya tukunna ta kalle shi tana cewa, "Shirin, mahaifinka na matuƙar so na sosai a can baya. Wanda ma zan iya buga ƙirjin ce fiye da kowa a duniya, ciko har da iyayena. A nawa haukar tunanin a lokacin. Mun yi soyayya da shi sosai, ya kuma so ni fiye da tsammani. Sanda babu wanda bai san irin yadda yake mana shi ba a kan faɗin ahalinsa da nawa. Mutanen anguwa da kuma gari duk sun sani. A dalilin irin ƙaunar da ake ganin yana nuna mun yasa ake kiransa da Amadi na Batuluwa." Yar dariya ce ta kubce mata lokacin da ta ƙarasa faɗa hakan kafin ta ci gaba da cewa, "Sauyin rayuwa da kuma canjawar halin wasu mazan a lokacin da ba a yi zato ba. Balle zamani ya sa mahaifinka manta da wannan tarin ƙauna da ya mini har yake wulaƙanta ni kamar yadda ka gani." "Kenan Umma, haka wasu mazan suke, haka maza suke gabaki ɗaya, haka suke cutar matayensu idan halayensu ya sauya?" "A'a, wasu mazan dai ne a haka, amma ai ba tare an zama ɗaya ba. Akwai masu sanyin halin da rubutacce ne a jininsu da gangar jikinsu. Sauyi ko kowane iri zai same su ba zai bari su cutar da matansu ba. Suna matuƙar martaba sosai tare da mutunta su, musamman idan suna da 'ya'ya. Wasu mazan ne kawai ke samun ire-iren waɗannan matsalolin a tattare da su." "Umma, idan haka ne ki mana da Allah ya sa ka da mu zamo cikin wasu mazan masu munanan ɗabi'u irin abbanmu." "Insha Allah ba za ku zamo cikin irin su ba Shirin. Mahaifin kuma ku riƙa mishi da Allah ya shirya shi ya sauya musu dukkanin halayen da yake marasa kyau, ka ji ko?" "Shikenan Umma. Amma me yasa na ga ke san ba kya jin haushin abba?" "Ta zan ji haushin shi Shirin? Abban ku ne fa, ai idan ne haka ban yi muku adalci ba. Ai ba a rama cuta da cuta Shirin, musamman a wajen da aka zama abu ɗaya. Amma ai shi yana jin haushin ki Umma, tunda yana dukan ki har ma da zagi. Kuskure ne shi ma, Allah ya shirye shi ya ganar da shi." "Amin Umma. Malamin ya ce Allah yana saka wanda duk aka cuta kuma aka zalunce shi. Umma, kenan ke ma Allah zai saka miki ga abban mutum da yana cutar." Kafin ya ƙara sace saurin rufe mishi baki haɗe da cewa, "Shirin, ani na yafe wa abban ku. Ba na burin wani abu mara kyau ya same shi domin shi ne jigon rayuwarku. Na Allah ka ajiye wannan tambayar, ka zo ka tafi gida, kada ya ga ka daɗe ya dake ka idan ka koma." Tana ƙare magana a daidai lokacin da keke napep ke tsayawa a gaban su. "Maza ka je, Allah ya muku albarka," ta faɗa tare da tura ƙiyar shi gaba. Har sai da ta ga nisa tukuna ta juyo tana kallon mai keke napep ɗin da ke faman faɗa wai ta bar shi tsaye yana ƙoƙarin tafiyarsa. "Ta yi haƙuri bawan Allah," ta faɗa tana ƙoƙarin shiga. Ai kuwa cike da fushi ya fuski keke napep ɗin. Dasa da kaɗan ya rage ta faɗi ya tafiyarsa. "Allah ya sauke bawan Allah, Allah ya kiyaye hanya." Ta ƙare magana tare da tarar wani abin hawan tawo abinta.
Ya nufi unguwar hayin Malam Sani kamar yadda ta sanar da shi. Abida, wai kina ina ne nake kwala miki kira haka ki ƙyale ni? Ni fa ire-iren wannan iskancin ya ishe ni a gidan nan. Ka yi haƙuri baban Jamila, sallah nake. Wacce ya kira da suna Abida da sallamewar ta kenan ta fito a hargitse. Sanye da hijabi a jikinta tana faɗa haɗe da dukawa a gabansa. Wani irin dogon tsaki ya ja yana ƙare tulelen cikin da ke jikinta da zai kai kimanin watanni 7 kallo a ɗaya cewa, dube ki da Allah, gabaki ɗaya kin wani lalace. Me amfanin wannan kin zauna sai faman zuwa yiwa kike a gida sai ka ce akuya. Da Allah ni ta ci bace min da gani, ba zan iya ci gaba da kallon ki ba. Ya ƙare magana haɗe da yin tsaki, sannan ya nufi ɗaya ɓangaren da ke can gefen nata yana gyaran murya. Da sauri abokiyar zamanta mai suna DJ da ke tallaba tana sauraron cin kashin da mai gidan nasu ke wa Abida, tana jin daɗi haɗe da kyakyata dariya ta fito ta tarbe shi tana yi mishi kwarkwasa haɗe da cewa, sannu da dawowa baban Jamila. Tana wani fari da idanuwa. Miƙa mata leda da ke hannunsa yana wani washe baki tare da cewa, Dije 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 ta Malam Audu, ni kaɗai ba da wani ba. Sai ni sai ke Dije, in ba ke ba sai rijiya mai gaba dubu. Wata irin shaƙiyar dariya ta saki haɗe da kallon gefen da Abida ke duke. Ta kasa tashi saboda kafarta da sai mata nauyi. Ta ce, ka deji malam. Da wata irin magana, to idan ka fada rijiya mai gaba dubu wa kake so ya kula maka da akuyarka da ke ɗauke da tsohon ciki? Ina dai ka san ba su da mai ci da su a gidan nan idan ba kai ba. Ni kuma Allah ba zan hana kaina abinci na bawa akuya ita da 'ya'yanta ba. Allah DJ, a to malam ni na aike ta balle na ga ta daɗe, kowa ya ɗebo da zafi ai bakinsa ko kuwa? Haka ne DJ. Ba kya riƙe kanki ba kuma na ce sai kin kula da akuyata da ke neman tada ni tsaye. Ai ina gab da iza ta kasuwa. Kowa ma ya huta. Haba, abu ba ga gidanka ba, ba ga aljihunka ba, balle kuma abincinka. Ai gara na yadda ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda. Kafin ya rufe baki, Abida ta yunkura da kyar da addu'o'in da ke bakin da ta miƙe tsaye tana hawaye ta ce, alhamdulillahi, ko a cikin dabbobi ai akuya na da rana, musamman wacce aka killace kuma ga bunsuru a gefenta. Ko ba komai za a samu karuwa da ita tunda za ta tara 'ya'yan da wata rana za su yi amfani kuma a yi alfahari da su. Cike da ƙaraji baban Jamila ya nufo inda take yana faɗi, to uban waye bunsuru a gidan nan? Ke ni fa da rashin kunya nan taki ta ishe ni, za ki kalla kira da bunsuru dan kina mara kunya? Ko ɗaya ni ban kira ka da bunsuru ba. Na je ji an yi zancen akuya ne shi yasa na ga ya dace a sako sunan bunsuru a muhallin. Tana kuma faɗa haka ta dafe gefe haɗe da ƙoƙarin shigewa ɗaki. Muryar Dije ta jiyo cike da makirci tana buga salallami. Eh lalle wuyanki yayi kauri. Yanzu ki abu da mijinki kike faɗa wa magana kina kiransa da suna bunsuru? Yana magana kina magana don tsabar rashin tarbiyya? Inna lillahi, lalle duniya ta zo ƙarshe. Ni ba ban fiye son idan karya na haushi ina kula ta ba. Na Allah ka je ka jefa mata a kashin da ka zo da shi ko na samu ta rufe mana bakinta. Abida ta faɗa a muskilance cikin nuna halin ko in kula ta shigewar ta ɗaki. Ai kuwa kamar jira baban Jamila ki yana ganin Dije ta kwala ihu haɗe da fashewa da kuka. Tana ɗurawa Abida ashar kala kala ya bi bayan ta haɗe da rufe ta duka. Yana faɗin, ni kike kira bunsuru kuma ki kira matata da karya? Ai kuwa yau sai jikinki ya faɗa miki a gidan nan. Cike da rashin imani ba tare da ya damu da yanayin da take ciki bai mata shegen duka. Yayin da 'ya'yanta biyu tagwaye da ke kwance suna bacci da ba su wuce shekaru 2 a duniya ba suka tashi a tsorata suna kuka. Jikinta na rawa ta ja su ta rungume ganin yadda suka sake firgicewa saboda wata uwar tsawa da ya daka musu. Sai ka ce da babba yake. Sannan ya fice ya bar ɗakin kamar zai tashi sama yana huci. Da sauri Dije da ke jikin ƙofa tana jin da abin da ke faruwa ta koma baya tare da sa mayafi.
Ta rufe idanuwanta tana kukan ƙarya. Haba Dije, kar ki ɓata min rai ke ma kin san fa irin san da nake miki, ba zan iya tura ganin kukan nan naki ba. Dan Allah ki haƙuri, in ba so kike na je na sake mata shegen duka ba. Haba malam, kana ji fa ta kira ni da karya, a gaban ka fa take mana karya. Ki ƙyale ta, ai ita din ce karya, ba ki ga yadda ne mata duka ba sai da jikinta ya faɗa mata, saboda ta san irin matsayin da kike da shi a wajena. Shi yasa take miki haka. Ki yi haƙuri mana gimbiya ta Dije. Ya ƙare magana tare da rukwanin da suka shige ɗaki. Ledar da ya zo da ita ya buɗe ya tura mata a gaban tare da ɗauko tsinken tsire ɗaya da ke ciki ya dinga zarewa yana miƙa mata a baki tare da faɗa mata kalamai masu daɗi. Ita kuwa sai faman babba ta rai take tana kakkaucewa wai ba za ta ci ba. Wayyo Dije, ki yi haƙuri, ni ne fa Malam Audin ki, ungo ki ci. Faɗa mini me kike so an jima na siyo miki idan na taso daga kasuwa. Sai ce wani irin fari da idanuwa tukunna ta amshi tsiran da yake miƙo mata a baki. Tana faɗin, ni ba na son ka siyo min komai, amma akwai 'yan kuɗi da ake bi na bashi idan za ka biya min. Kuɗi kuma Dije? Yi mana, ko ba za ka biya ba? Ta faɗa haɗe da kau da kanta gefe tana shan kunu. Sai da ya murmushi haɗe da tura sauran tsiren da ke riƙe a hannunsa a baki tukunne tura hannunsa a aljihu. Yana faɗin, a'a zan biya mana. Nawa ne kuɗin da kike tunanin zan iya biya? Da kike tunanin ba zan iya biya ba, ki faɗa zan biya. 7,000 ne. Kacal, ya faɗa yana dangwalo yawu a yatsansa tare da ƙirgo kuɗin cif ya miƙa mata. Sai mai kuma? Na manta akwai 3,000 na wannan mata da na karɓa tamfa a hannunta wacce na saka jiya da kace na ɗauka. Ba musu ya sake ciro 3,000 har da ɗoriyar ₦1,000 a kai. Ya miƙa mata wai na kwalliyar da ta yi mishi yau. Dan ta yi mishi kyau sosai. Wani irin tsalle da ta buga tana kwasar rawa da shewa. Ta ce, sai ni Dije ta Malam Audu, uwar Jamila shalilan gidan nan. Shi yasa nake mutuwar sanka. Sai ni sai kai shalilan Dije. Kai da Dije mutu raba salugu don mahasada. Allah Dije. Wata magana ta dubo ta raɗa mishi a kunne suka kwashe da dariya da har tsakar gida ana jiyo su. Kukan da suka jiyo ana yi daga tsakar gidan ya saka su fitowa da sauri a tare. Jamila ce riƙe da iccen karata ta so Shukura da Shakur yaran Abida a gaba tana duka. Ta farkon Shukura ba za ta wuce shekaru 4 ba, sai mai bi mata Shakur da ke shekaru 3, sai kuma yan biyunta Hasin da Hasina da ke can runguma a jikinta tana famar rarrashi sun ƙi yin shiru. Tana jiyo kukan su Shukura da sauri ta ajiye su Hasina tare da yin ƙarfin halin miƙewa ta fito daga cikin ɗakin. Kar ki kuskura ki sake dukan min yara, me suka yi miki ne? Ta faɗa a tsawace ganin ta ɗaga icen karan za ta sake lafta Shukura a jiki. Murgura baki Jamila ce da shekarunta za su kai 13. Cike da tsiwa ce, to me yasa za su riƙa zuwa ajin mu suna takura min? Ni na ce su daina jira na idan an tashe su, amma ba sa ji sai sun wani iske ni. Dan suna yin iskan yara sai su ki jin magana ta, shi yasa ni kuma yau ne musu ne maganin su. Haba Jamila, me laifin su nan sun jira ki, kannan ki ne fa. Idan ba su je wajen ki ba to wajen wa kike so su je? A ji mun wannan matar, ƙarya nake yi bayan iskan ba ne? Ni fa Allah yanda babata ba ta son ki, ni ma ba na son su. Takaici ma nake ji idan aka ce gidanmu ɗaya da su ko aka ce ƙannena ne. Yara sai ka ce 'ya'yan me zan ce? Ba ka bambance waye babba a cikin su, duk wani kansu ɗaya. To shikenan, tunda ba kya son sai ki kashe su. Kuma bari in faɗa miki, kada ki sake kira mini yara 'yan iska. Balle na ga kin sa hannu kin sake dukan min su. Idan suka yi miki laifi ki zo ki faɗa min, zan yi musu hukunci da kaina. Idan ta kama ma zan sake ki musu matuƙar sun yi ba daidai ba. Amma irin wannan dukan ba zan lamunce shi ba. Ai kamar jira Jamila ke yi ta shiga tattaba Abida magana. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Har da cewa ta da ke su din a yi mata abin da za a yi. Kallon Abida ta haɗe da yin murmushi don gabaki ɗaya kafalayenta sak irin na mahaifiyarta ne. Babu abin da ta baro. Girgiza kai ta haɗe da kamo hannuwan su Shukura tana faɗin, Allah ya shirye ku. Ke da uwar taki in kuna shiryuwa. Ke wa Allah ya shirye ku ke da uwar taki.
Ai uwa ba ta fi uwa ba, Jamila ta faɗa tana juyar da ke gefe haɗe da murguɗa baki. Juyawa Abida ce tana kallon baban Jamila jin zagin da 'yar tasa ta mata ko zai ɗau mataki. Amma sai ta ga duk wannan abin da yarinya ke yi daga shi ya da ko a jikinsu, kuma a tsaye suke suna kallon komai. Amma ba za su iya dakatar da ita ba balle har su hana ta. Girgiza kai kawai ta sake ta shige ɗakin ta. Tana shiga Dija ta kwashe da dariya ɗaya cewa, "Oh, ya ta gado mahaifiyarta, yarinya mai kamar maza. Gaskiya kin burge ni da Allah ya sa baki zamo yar tashirama ko takarya ba. Zo mu je ga tsire can babanku ya siyo miki irin wanda kike so." "Ai kuwa mama zan ci. Ni ma mama zan ci," Shakur ya faɗa jin abin da Dija ke faɗa. "A ƙyale su, an jima zan bayar a siyo muku naku." Kasancewar ƙaramin yaro bai sarara shi bai sa ya sa mata kuka da rigima, lalle shi ma sai ta bashi ya je ya karɓo nashi tsiran. Ganin ta yi lallashin duniya a yin shiru ya sa ta sake shi haɗe cewa, "To je kaka amso." Tana mai addu'a Allah ya sa ko yanka ɗaya ne a bashi ko za ta huta da rigimarsa. Ita kuwa Shukura kwanciya ta kusa da yan biyu da suka gaji da kuka suka koma bacci suna fama ajiyar zuciya. Har bacci ita ma ya ɗauke ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.